أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Al'ummar duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida namu, Kogin Asiri TV, wanda muke fito muku da manya-manyan asirai, manya-manyan jalabi, manya-manyan buɗi, manya-manyan fatahi da izinin Ubangiji. A yau ga mu ɗauke da wani babban sirri, mu ɗauke da wani babban sirri da ikon Allah. Sirri ne game da jalabi, buɗewan harkoki, samun fatahi, samun jama'a, buɗin arziki da ikon Allah. Sirri ne wanda duk inda aka haɗa shi, duk wani makaru da yake jikinka, wani ƙaharu, wani camfi, wani baki, wani ido, wani maita ko wani iska, da izinin Ubangiji zai rabu da kai. In kasuwa kake, harkoki za su buɗe, jama'a za su zo da ikon Allah. Sirri ne wanda ba ƙaramin ɗan kasuwa ne yake aikata wannan sirrin ba, wallahi tallahi, face sai ya ga biyan buƙata. Ƙwarai da gaske, wannan mutum yana juya kuɗi da ya haura miliyan 20 ma ya aikata wannan sirrin, zai sha mamaki abin da zai gani, alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga mai juya 200 zuwa 1000 zuwa 2000, 3000, har miliyan 20, malam. Mutum ya yi ƙoƙari ya jarraba ya aikata wannan sirrin game harkan kwantinoni, harkan shigo da kaya daga ƙasar waje, kai custom ne ko kai immigration, kai kowane aiki kake a duniyan nan, ko kai malami ne, ka aikata wannan sirri, alfarman Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga harkokinka sun canza, buɗi, arziki, fatahi yana shiga jikinka. Dan wani abun ma baka san da shi ba, za a neme ka akan wata harkan kuma sai an ƙulla ta da kai, alfarman Annabi. Ina wanda ake ƙulla harkoki da su, ana sa su a cikin lamarin kuma sai wani ibtila'i ya faru da lamarin ma kanshi ya lalace. Ina wanda ake ba su mota take ta lalacewa a hannunsu, su rasa gaira ba gaira ba dalili, to ga sirri. Sirri ne wanda wallahi tallahi duk wanda ya gwada wannan sirri zai ga abin mamaki kuma zai yi wa Allah godiya, saboda sirri ne mai ƙarfi, sirri ne na a zo a gani, sata izin wanda ba duk ma yawan bibiyan mu da kuke a wannan namu gida namu mai albarka ba, ba za mu rinƙa fito muku da irin wannan sirrika ba. Sirri ne wanda na a zo a gani. To alhamdulillah, bari mu muku bayanin wannan sirri. Sirri dai shine ga wannan hatimi da muka rubuta a jikin ganyen tumfafiya. To alhamdulillah, ana samun ganyen tumfafiya guda 141, ana rubuta wannan hatimi a jikinsu da tawadan za'afaran. Ana samun sheƙan angulu guda 41, sheƙa ta angulu guda 41. In aka samu sheƙa ta angulu guda 41, to alhamdulillah, shikenan sirri ya gama haɗuwa. Masha Allahu, shikenan sai a daka sheƙan angulun nan ko da ƙayoyinsa, ya zama an dake shi ya daku, a haɗa shi da wannan ganyen tumfafiya a dake. Ƙwarai da gaske, in aka haɗa shi da wannan ganyen tumfafiya aka dake, sai a nemi turaren duniya. In aka nemi turaren duniya, a nemi turaren Nurul Haya. Eh, Nurul Haya. In aka nemi turaren Nurul Haya da turaren duniya aka haɗa su guri ɗaya, sai a nemo sabulu ɗan Ghana da izinin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ji aikin fa ba wahala, sai garaɓasa. Sai garaɓasa wallahi. In aka nemi turaren Nurul Haya aka haɗa da turaren duniya, shikenan aiki ya gama haɗuwa. Aka samo sabulu ɗan Ghana, shikenan sai a zo wannan ruwan turare shine abin da za ka rinƙa jiƙa wannan lamari da shi bi iznillahi. Eh, turaren Nurul Haya da turaren duniya shi za ka zuba a cikin akan wannan sirri, akan wannan garin magani. Garin magani kuma ka juye shi akan wannan sabulu, ka cakuɗa, ka cakuɗa. Idan kana da iyalai kaf, ku rinƙa wanka da shi. In kuma kana so za ka musu rowa, to kai kaɗai sai ka rinƙa wanka da abinka. Amma duk wanda ya wanka da wannan, ku sani duk wani jifa da yake jikinsa sai ya karye, duk wani baki, duk wani ido da yake jikinsa sai ya karye, duk wani ƙullewan harkoki da tsayawan jama'a da waye da waye duk sai sun lalace. To don haka 'yan uwa, a ƙoƙarta a jarraba wannan sirri. Ba don komai muke sa fito muku da irin wannan manya-manyan sirrika saboda yanayin bibiyan mu da kuke a wannan gida namu mai albarka. So don haka muna so mu ci gaba da fito muku da manya-manyan sirrika yawan adadin yanda ba kwa tunani, alfarma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma don haka 'yan uwa, a ci gaba da yi mana subscribe, a ci gaba da yin sharing ɗin bidiyon mu da Allah a ko'ina, saboda a gudu tare a tsira tare. Ba wannan harka taimakon juna ne da taimakon musulunci. Wani yana cikin damuwa bai san yadda za a je gurin malami ba sai ta harkan social media. Don haka ga abubuwan magani a gonan yaro, abubuwa harkan gadonka.
To don haka 'yan uwa, a yi ƙoƙari a jarraba a aikata saboda neman ci gaba a rayuwa da neman ɗaukaka ko neman farin jinin jama'a ko neman haske. Duk inda ka je, duk girman taro, in ka je gun malam kowa sai ya gan ka. In dai mutum yana da ikon ya tashi tsaye ya kalli mutum, to sai an gan ka. Ka ga ka je gun taro kawai ana ma he kai sai kai da sauransu. To alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikata wannan sirri. Sirri ne kuma wannan wanda 'yan siyasa ma ya kamata su aikata, manyan 'yan kasuwa ma ya kamata ku aikata. Ma'aikata gwamnati ma, ma'aikata ofis ofis ya kamata ku aikata wannan sirri. To amma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.